Da Allah ina so a matsayinka na mai hankali da Allah ya baka dama kai amfani da hankalinka bayan ilimin da Allah ya baka. Ko da baka da ilimi, Allah ya baka hankalin da zaka iya tantance fari ko baki. Dan Allah mu dubi wannan fatawar ta shi ɗan Tatsine Masussuka game da ƙadiyyar rama sallah. Duk da na taɓa magana akan ƙadiyyar a baya, to amma ina so zan magana akan ta. Ga duk mai bayan ɗan Tatsine, ga duk mai goyon bayan ɗan Tatsine Masussuka, shin a matsayinka na mai goyon bayansa ka yarda da wannan abubuwan da yake faɗa ko baka yarda ba? Kuma kana ɗabbakawa ko baka ɗabbakawa game da abin da ya shafi rankon sallah? Bari mu ji jawabin daga bakinsa.
Ba a rankon sallah kwata-kwata, babu ƙara'i sam cikin musulunci. Sallah in ta wuce tsakaninka da Allah istighfari ka tuba, amma lokaci gare ta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ce sallah ta kasance ga masu imani kitaban, wajibi ce kuma mai mawquta, mai lokuta, sai lokacin ake yi. In lokacin nan ya wuce, duniya akwai mai iya jawo lokacin nan ya dawo? Kaga sallah ita ana qara'inta. To in dai ka cika dan qara'i, yi qara'in noma mu gani, ko qara'in kasuwa. Ran Lahadi caranci ke ci, je ka Litinin ka ce da yake ban samu dama zuwa jiya ba, yi qara'i. To sai sallah da Allah ya ce mata mauquta, mai lokuta ne, sai a lokacin ake yi, da lokacin ya wuce bai dawowa kwata.
To, kun ji dai wannan fatawar da kyau ko? Kun ji ta da kyau. Idan sallah ta wuce ka, to ba za ka rama ba. To bari mu duba fatawar a babin Qur'ani, sannan sai mu zo mu duba cikin hadisi. Hujjarsa ƙwaya ɗaya, ko in ce hujjar shi guda biyu. Hujja na farko nassi ya kawo amma ba muhallin ta ba, yuharrifuna al-kalima amma wadi'i. Hujja ta biyu shine sai yi amfani da misali, misalin da ya zamanto alkiyasu ne ma alfariq. Noma ai ana ƙara'inta, amma ba wannan za mu duba ba, mu ɗauko ita kanta ayar da ya magana da ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah da ya ce sallah lokaci ne kayyadadde ga mu'minai. Amma kaga a ayar ba a yi magana cewa idan an biyo ka sallah kar ka rama ba. Shi da ya ce ba a rama, ba a rama, ba a rama, ba a ramuwar sallah, sai ya nuna cewa ai ƙara'i ne, ba a yin ƙara'in ta, ai bai yiwuwa mutum ya noma sannan ko kuma ba kai noma ba ka zo ka yi ƙara'in noma. To bari mu haɗa abin guda biyu. Na farko za mu haɗa da tambayoyi da kuma jawabi. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi, ko da yake a cikin wannan bidiyon nashi ai an yanke ne, mutanensa sai suka yanke su suke sakawa. Amma a ƙarshen bidiyon wanda nake da shi asali shine ban san da na aje shi ba ne, da na ƙara danna muku shi, sai ya ce abin da za ka yi istighfari za ka yi kawai in dai sallah ta wuce ka, ba batun maganar ramuwa, sai dai ka yi istighfari. To amma sai muka ji a cikin Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ana ramuwan abin da ya wuce na ibada. Misali ai azumi yana cikin ibada, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai ce fa'iddatun min ayyamil ukhra. Duk wanda ya zamanto bayi da lafiya ko kuma yana cikin halin tafiya, ya aje azumin ya rama a kwanuka na daban. Wasu kwanuka ne kaga ba a Ramadana ba ne, zai rama ne a watan da ba watan Ramadana ba, bayan Ramadana ta wuce. Tunda ana kan azumi ina bata maganar ramuwa, ba bata maganar ramuwa sai an gama azumi. Kenan a nan me yasa Allah subhanahu wata'ala idan har ba a yin qara'i bai ce a je a istighfari ba? Ɗaya kenan ko? Mas'ala ta biyu shine yanzu tunda ka ce ba a ramukan sallah, dan mas'alar kala biyu ne, zan warware su ku bi ni a hankali. Idan mutum ya zo ya sami liman misali, tunda kun yadda kai ɗan raka'a ne, kamar yadda wancan barista ɗan Kala Kato ɗan Tatsi ne ya kafarta ka saboda kana raka'o'i huɗu a sallah, kuma ba ta cikin Qur'ani da Allah ya ce a yi raka'an azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, asbahi raka'a biyu, isha raka'a huɗu. Ba inda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wannan duk cikin Qur'ani. So amma mun san kayi walawala, kayi fassarar ka, kayi hadisin ka da kanka da fikihun ka, ka gaya wa mabiyanka su dinga yin hudun kamar yadda mu muke yin hudun wanda a hadisi ya zo. To mu je a bashi a hudun, mun yadda mun sallama maku kuna yin hudun kuma kuna da hujja a irin hujjan ku na yan Tatsine. Shin idan na zo na tadda liman yayi raka'a biyu sura biyu, na samu raka'a biyu, sai suka sallame a raka'a biyu, nema biyan kawai zan sallame ko ba zan sallame ba? A raka'a biyu na same su alhali suna sallah a zahar.
To ni da na samu raka'a biyu zan ci ko biyu ko ba zan ci ko ba, ko ni ko kuwa ni ma sallamewa zan yi a raka'a biyun, tunda abin da na samu kenan, ba zan rama sauran biyun ba. Ina so ku bani wannan amsar, kai ɗan Tatsine ka bani wannan amsar, amma da Alkur'ani mai girma, tunda ita ce hujjar da kuka ce kun yarda da ita kadai. Daga cikin jahilan sai ka ji da ka kawo na magana sai ce wai kana so ka ce Qur'ani ya gaza ne. A'a, ai mu mun gaya muku cewa ana Qur'ani ne da maganar Allah da kuma maganar Annabi, tunda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, sai ce ma nuzila ilayhim. Mun sauka maka da wannan Alkur'anin dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. To idan muka duba a nan wajen, tunda kadiyar dole magana ake ta a kawo aya, dole kana buƙatar ka kawo aya da ta ce idan an raka'a biyu ta wuce ka, karama biyu, in raka'a uku ta wuce ka, ko kuma in ka zo ka samu maliman a tahiya kawai kai tahiyar kai maka sallame. Dan Allah wace aya zaka kawo? Dan da kanku kuka ce da Qur'ani kadai za ku yi addini. To duk in dai ka ce da Qur'ani kadai zaka addini, kana da buƙata ka kawo dalili akan haka. To tunda babu dalili, na san babu, fa illam taf'alu wa lan taf'alu, ba za ku iya ba da amsa ba, dan duk matsalar da take da alaka da ibada ba ku iya ba da amsar ta, sai dai ku tarara mararame. Wannan ita ce mas'ala ta ɗaya ko? Sai mas'ala ta biyu shine batun maganan abin da ya shafi idan mutum yayi bacci bai san an yi sallah ba, idan ya tashi, tunda ba da gangar ya bari ba, zai rama ko ba zai rama ba? Idan mutum ya manta bai sallah ba, zai rama ko ba zai rama ba? Ina buƙata a kawo ayar da ta yi maganar cewa idan mutum ya yi bacci in ya tashi ba zai rama sallah ba. Tunda wancan aya da ta ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, iya abin da Allah ya ce sallah kayyadallo lokaci ne, ma'ana sai lokacin ta ya ake yin ta, kai ma ka faɗa. Amma bai maganan cewa in lokacin ta ya wuce kar ai ba, babu. Tun daga shi ya ka abu ta maganan azumi, fa iddatun min ayyamin ukhar, domin kuma kuna yin kiyasi da abin da ko da bai zo ɗaya ba kukan kiyasa, dan mun ga kai kiyasi da wasu abubuwa da dama wanda ba wannan ba. To a nan ma ba ma kiyasi kai ba, misali ka kawo da kasuwa da noma. Wa ya ce ka kawo shi cikin wannan misalin, tunda ba cikin Qur'ani aka kawo kiyasin noma da sallah ba? Kaga batun maganan Qur'ani zalla fa ta rushe, ritayan nan fa ta tabbata akan ku. To amma mu bari mu koma cikin hadisi. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man nama anis salati aw nasiyaha, Allah ya annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa falyusalliha idza zakaraha, ko falyusalliha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce falyusalliha idza zakaraha. Annabi ya ce duk wanda ya manta yayi bacci ba, duk wanda Bukhari ya rawaito wannan hadisin a namba ta 100, hadisi mai namba ta 597, Muslim ma ya rawaito hadisin a namba ta wato ainihin 68, a inda yake cewa 684 kai, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nama anis salati aw nasiha falyusalliha idza zakara. Duk wanda ya bacci bai san an yi sallah ba, to idan ya tashi ya rama wannan sallar. Duk wanda ya manta bai san an ya manta da sallah bai yi ta ba lokacin ta ya wuce, Annabi ya ce lokacin da ya tuna ya rama ta. Kaga mun kawo dalili cikin hadisi ko wanda kai baka da dalilin cikin Qur'ani. Shi yasa muka ce Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, da ya kawo ta magana sallah bai kawo ta wato a rarraba ba, sai ya kawo ta a dunkule, Annabi ya jawabinta. Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, mun sauka maka da Qur'ani dan ka wa mutane jawabin abin da aka sauka musu na Alqur'ani. To wannan ita ce jawabin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta da Annabi yake magana, ya ce in ka manta, wanda babu wannan fatawa cikin Qur'ani, dole sai Annabi ya ba da fatawa tunda shi aka sauka Qur'ani. Abu na biyu, tambayar da na yi na biyu ga amsar ta shine idan ka zo ka tadda an yi sallah an wuce ka a raka'a biyu ko uku, ya za ka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce iza uqimatis salatu, idan aka tsaye da sallah, fala ta'tuha tas'awa fala ta'tuha tas'auna. Annabi ya ce kar ku taho sallan kuna masu ainihin sauri, wa atuha tamshuna, ku taho kuna tafiya, kar ku taho da gudu, kar ku taho da sauri. Annabi ya ce alaikum bis sakinati, idan za ku yi sallah, Annabi ya ce ku yi ta cikin natsuwa, ku taho cikin natsuwa. Ba ma adraktum, duk abin da kuka riska ana yi na sallah, fasalluha, ku sallace ta. Wa ma tafatakum fa atimmuha, duk abin da ya wuce ku na sallah, Annabi ya ce ku cika. Kaga nan mun samu hadisi da ya tabbatar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Bukhari ya rawaito hadisin a namba ta 908, Muslim ya rawaito a namba ta 602, kan cewa idan har ka zo ka tadda raka'a ɗaya, to in dai har asuba ne zaka ciko ɗaya, idan azahar ne zaka ciko uku, idan la'asar ne zaka ciko shi ma uku saka ne ka samu, idan magariba ne zaka ciko biyu. To kaga wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata mana ko.
To kai yanzu ina naka hujja? Sannan kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa da yake bin ɗan Tatsine, shin menene ya saka a wannan ƙadiyar nashi ba ku bi shi ba? Ko dama iyakan bibiyan da kuke wa ɗan Tatsine masu suka zagin Izala da Ahlus Sunna da yake yi, ba ku damu da sukan hadisan manzo Allah ba? Wannan ina magana ne da masu ilimin cikin su, ba jahilan cikin su ba, dan jahilan cikin su ba ta su muke ba. So amma alhamdulillah ana ta walƙiya, gari na haskawa. Kuma muna so gwamnati ta dubi wannan kadiyar da ya zo yana ɗora mutane akai. Shin su ma sun yarda da wannan kadiyar tashi da yake so ya ɗora mutane kan cewa annabi Allah ya ce a yi sallah, shi ya ce kar a yi? Magana ta ƙarshe shine, idan har mutum ya bar sallah da gangar ne, yana ji yana gani ana sallah bai yi ba lokacin ta ya wuce, ko yana noma ko yana wanki, to shi ake magana cewa idan ta wuce ba zai rama ba, dan ramuwar ba za ta biya masa buƙata ba, dan yayi wa Allah laifi, ko yayi Allah ba zai karɓa ba. Duk da akwai wanda suke ganin ya rama a cikin malamai. Ita ce ake cewa ba a ramawa saboda da gangar ya batta ta wuce. Amma idan mantuwa mutum yayi, bacci mutum ya taho ana yi, to ga hukuncinta. Amma in har mutum yana sallah ya biyar sallah da gangar har lokacin ta ya wuce, wannan shi ake magana cewa ba zai rama ba, sai dai ya je ta istighfari ko ya nemi aikin da zai mai gurbin wannan, dan ko yayi Allah ba zai karɓa ba. Wannan ita ce fatawa wasu malamai. Wasu malaman suka ce a'a, tunda ijma'i yana daga cikin ka'ida mu ta addini, bayan Qur'ani bayan hadisi akwai ijma'i. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin wallahi ma tawalla. Kaga duka wannan yana daga cikin dalili na ijma'i. Suka ce a'a, zai yi ta koda Allah ba zai karɓa ba, amma ana buƙata ai ya lallabi Ubangiji ya yafe masa. Wannan shine dalilin. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wannan shine saƙon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.